أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, a wannan rana, daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin tururuwa. Amma dai kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan kuma ku like, kuma ku share na bidiyon domin 'yan uwa su amfana. Su dai tururuwa a mafarki wasu mutane ne masu tsaro, kamar a ce masu gadi haka, ko kuma runduna na sojoji. Suna da ma'anar masu gadi, masu tsaro, ko masu ainihin ma'aikata na ƙasa ko sojoji. Sannan kuma suna nuni da ainihin tsawon rayuwa. To wannan kenan, ya dai danganta da wanda ya mafarkin da kuma yadda aka yi. Saboda haka wanda ya mafarki ya ga tururuwa sun shiga wani gari, to hakan yana nuni da ainihin sojoji za su shiga wannan garin kenan. Za su shiga garin domin wani aiki nasu a zahirin rayuwa. Yawwa. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga tururuwa a saman shimfiɗansa ko kuma a saman gadonsa, to hakan yana nuni da ainihin 'ya'yansa waɗanda zai haifa za su yawaita insha Allah. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga tururuwa suna fita daga cikin gidansa, to hakan yana nuni da ainihin iyalansa za su ragu. Idan kuma ya mafarki, mutum ya yi mafarki sai ya ga tururuwa suna shiga cikin gidan shi da abinci, suna da yanda suke ɗiban abinci a baki suna shiga da shi ta cikin gidan shi, to hakan yana nuni da zai samu wasu alkhairai da albarkatu insha Allahu. Idan kuma ya ga tururuwa suna fita da abinci daga ainihin gidansa, to hakan yana nuni da shi ɗin mai mafarkin zai talauce. Allah ya kiyaye mu. Wanda kuma ya yi mafarki sai ya ga ya kashe tururuwa, to hakan yana nuni da shi ɗin zai aikata wani aiki na zunubi ta dalilin wasu mutane masu rauni. Yawwa, a nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin tururuwa. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku like, kuma ku share. Sannan muna nan muna sauraron tambayoyinku a sashenmu na comment. Insha Allah za mu amsa muku su a rubuce ko a karance. Allah shine mafi sani da ɗaukaka.